Ba kyau kike da shi ba, ba ilimi ba, duk batun kina sani. Matsiyaciya kike jahila, halin ke duk na sani. Ba kyau kike da shi ba, ba ilimi ba, duk batun kina sani. Hatta zuwan nan duniya ta hanyar da ba uba, batun ki ya zo mini. Dangin mahasada masu ci da addini ko ina an sani. Ina da tabbaci duk dangin ku ba mai mutunci, ni na sani. Akwai bakin iyaye akan ki da su suke sa kike. Na kasa gane mai tsotsai yasa ya ja ni inda kike. Mamakin zuciya ta nake da wautar ta wai a soke take. Amma to babu mamaki tunda an san ɗiya ga boka kike. Ba kya saka ni in zo gidan ku sai dai idan bukatu kike. Wai haki na faɗi a gidan ku cewa ni ma ɗan aiki nake. Ina da dukiya ga kuɗi da mota akan ki duk na sake. Har ma ya kai ga cewa ko da abincin da zan ci maula nake. Tuna a baya komai nake biɗa in na saka yi ake. Amma a yanzu komai nake biɗa na yi da kaina nake. Idan kun duba siffa ta da yanzu akan tawayya nake. Amma to kar ku manta komai kuke yi akan ku shuka kuke. Domin akwai sha Allah yana ganin ku a duka inda kuke. Dan kun cutar da ni ta yadda na kasa gane yadda nake. Idan kun gani kun san na zauce har zuciya ta kuka take. Afuwa masoya na, karkuce wai batun gani na zake. Domin ko ne batun aure ne ya kai ni gidansa har na sake. Amma to tun da sun nuna ba su suna na Allah da yawa suke. Zan je ni ko ina na nemi mai sona duka inda take. Amma to in na san mai suna da gaskiya a zuci nema nake. Mai sanya zuciyata ta samu sauƙi a ko da yaushe nake. Mai ilimi da addini wadda ko a ina yabon take. Ba 'yar gidan matsafa ba wadda ko yaushe ƙyanƙyamin take. Ba wacce za ta sani cikin jalala ba ko ina daban take. Ba wacce za ta sani cikin jalala ba ko ina daban take.